Maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, yanayi sauya uzuri, kuma ya ƙunshi labari ne akan wata makauniyar budurwa da ta tsani kanta a dalilin larurarta ta rashin gani. Ta tsani komi, ta kuma tsani kowa, amma banda mutum ɗaya wanda shine saurayinta da take matuƙar so da ƙauna, da har ta kai ga ta yarda ya aure ta saboda kada larurarta ta shafe shi. Ya yi juyin duniyar nan, amma sam taƙi, saboda san da take masa da gudun rashin jin daɗinsa sun fi ƙarfin son ganin kanta da take yi a matsayin matarsa. Sai dai ta yi alƙawarin cewa shakka babu, a duk ranar da idanunta suka buɗe, abu na farko da za ta fara yi shine ta aure shi.
Masoyina, kada ka damu. A halin yanzu likitoci sun tabbatar min da cewa gani na zai iya dawowa da zaran an samu wanda zai iya sadaukar da wani sashi na jikin shi wa al'umma.
Haba masoyiya, ke ma kin san wannan ai abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya haka kawai mutum zai je asibiti ya sadaukar da wani sashi na jikin shi ga mabukata? Ke ma kin san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ka sa akwai waɗanda suke kamuwa ga wata cuta ko ta hanyar hatsari, sukan je asibiti domin su ba da sunansu ko lambarsu, da ko da za a samu masu buƙatar sassa na jikinsu sai su sadaukar, domin sun san ba za su buƙace shi ba bayan mutuwa.
Na fahimce ki masoyiya, ba mu san koyaushe ne ba Allah zai kawo mana irin wannan mutanen. Amma dai za mu yi ta addu'a Ubangiji Allah ya kawo.
To amin masoyi.
Ai kuwa ba a yi kwana 3 ba sai likitoci suka kira wannan budurwa kan cewa an fa samu wanda ya bayar da sadakar idanunsa. Shikenan sai murna, tana faɗin cewa lokacin aurenta da masoyinta ya zo. Aka sa rana aka yi wa makauniyar nan aiki, aka ɗora mata sabbin idanu. Ai kuwa da aka warware idanun daga bandeji, budurwa tana kauɗi cikin ƙaguwarta ga masoyinta, tana kallonsa sai ta ga ashe makaho ne. Ya yi murmushi cikin murna ya ce mata,
Allah sarki masoyiya, kin ga yanzu Ubangiji Allah ya kawo ranar auren mu, tunda dai kin ga yanzu Allah ya baki lafiya.
A gaskiya ka yi haƙuri, kasancewa ta ina makauniya kuma yadda na haƙura da kai, don haka ni ma yanzu ka haƙura da ni idan har kana sona da gaskiya.
Idan har ina son ki.
Idan har kana sona da gaskiya.
Kina nufin yanzu kin daina sona kenan? Shikenan, ba komai. Na gode.
Shikenan saurayi ya yi tafiyarsa yana kukan karayar zuciya. Bayan wasu kwanaki, budurwa tana cikin harkokinta, kawai sai ga wasiƙa daga saurayinta wanda ta juyawa baya, inda yake cewa,
Kin kalubalanci sona har kika nuna na rabu da ke idan har sona ya kamo naki. To wallahi ya ma zarce naki. Ba lallai ki yarda ba, amma hakan bai dame ni ba. Magana ta ta ƙarshe da ke ita ce, ki kula min da idanuna.
Allah sarki, ashe dama wannan saurayi yana gani, amma ya sadaukar da idanunsa ga masoyiyarsa domin ya bata damar cika ƙudurinta na aurensa da zarar ta dawo tana gani. Amma kuma sai gashi abin mamaki, abin tausayi ya faru. Wannan budurwa da zarar ta samu sauyin yanayi, nan take uzurinta ya sauya. To ku sani, da yawa daga cikin mutane haka suke, face waɗanda suke da jini, ɓargo da tsoka na halacci. Wani muhimmin darasin ɗauka a nan shine, kada ka zama mai kirki ko mai kyautatawa domin kai ma a yi maka. Idan har kai haka, to ka saba lamba. Ka yi don Allah, ka yi don mutuntaka, ka yi don kasancewa ɓangaren gyara, ka yi don zama misali, don zama abin koyi. Ka sa a ranka cewa ba kowa bane yake kyautata maka ko yake rububinka dan yana son ka ko ya damu da kai ba. Wani yana yi ne don kawai baya da wani zaɓin da ya wuce hakan. Wani kuma yana hakan ne domin a nan yanayi ya ajiye shi. Saboda haka da zarar yanayi ya sauya, ba sai na ƙarasa ba. Magana a nan ita ce, in za ka kyautata, ka kyautata ba tare da tsammanin samun kyautatawa ba. Iyaka idan ka gane mutum bai cancanci kyautatawarka ba, rabu da shi ka kyautatawa wanda ya san kimar kyautatawa. Ban ce ka zargi kowa ba, ban ce ka yi kuɗin gora ba, amma ka sani cewa da yawa daga cikin mutane sabon yanayi yakan sanya su sauya uzuri. Saboda haka nan gaba idan sun maka, zuciyarka ba za ta jijjige ba. Ƙarshen wannan babin sashen kishin kai kenan mai suna yanayi sauya uzuri. Na gode.